Abdullahi ya bashi wurin zamansa. Languro ka haucin, ba matsala, ka haucin ɗan jefi. Ai annabi ma ya ce kabbira ai. Eh, mutum ne ya zama ya tambaye take?
Da rana ne a time.
Na kiyaye, na tuno. Mutum ne ya zama ya je ya tsuguna zai yi fitsari. Bayan ya gama fitsarin ya kammala, kuma sai mazi ya biyo baya ko?
Na'am, haka.
Har ya yi tsarki ko bai yi ba?
A time je zai tsarki.
Zai yi tsarki sai ya ga mazi ya biyo baya. To yaya wannan yinin nasa da azumin yake tambaya ko?
Na'am.
A kusan na ga shi ma mai tambayar bai san menene mazi ba.
Na'am.
A yi haƙuri. Wannan wadi ne yake biyo baya. Wadi ne ba mazi ba. Shi mazi yana zuwa ne yayin da aka yi sha'awa, sha'awar da bata kai mani ya zo ba. To kuma idan shi ne in an zo zai riga fitsarin zuwa ne. Mun gane? Shi kuma wadi shi yake biyo fitsari, shi yake zuwa bayan fitsari. Don haka shi wannan tsarkin fitsari ake masa. Shi kuma in mazi ne, kun ga ba mamaki ya yi kallon wani fim ne wanda bai dace ba, ko ya yi wani abu na tunanin mace ko wani abu. To in wannan ne azumin nan nasa ya karye, sai ya sake, sai zai rama ɗaya bayan Ramadan. In kuma ya san ba abin da ya yi, bai kalli wani fim da bai dace ba, bai kuma yi a wani tunani din ba, lafiya kalau, ko abin ya zo masa haka, ya zama larura ne. Kuma larura kuma ba za a yi hukunci da ita a ce azuminsa ya samu matsala ba, lafiya kalau azuminsa yana nan. Illa kamar yadda na faɗa cewa bai sani ba ne. Shi galiban abin da ke kawo wadi yake fitowa shine ɗayan abu uku. Sun ce girma, mutum ya girma ya tara shekaru ya ɗorawa kaman 40 ko 50. Mun gane? To wannan yakan kawo shi. Na biyu fa shine mutum ya dinga aikin wahala. Kana da ƙuruciyarka ka dinga yin aikin wahala, yana iya jawo fitarsa. Na uku fa, rashin kuzari ga namiji ingantacce. Ma'ana mutumin da ya zama kamar ko jinya za a ce ta sanyi kenan ko, saboda ai shi yake haifar da irin wannan matsala. To shi ma yakan kawo fitarsa. Don haka wannan kawai tsarkin fitsari zai iya tashi ya je ya ci gaba da uzurinsa, azumin sai na nan insha Allah. Allahu a'lam.